Mai daɗi wanda ya gasu da ko kaza ko ganda, sannan ka samu ruwan Lipton, idan ka haɗa da shi, da Allah za ka ji yunwa? Wata rana kuma ya ce a je a kira Mu'awiya. Mu'awiyan nan a cikin sahabbai yana cikin masu daraja, a kan shi aka san sirrin kulhuwan lahu. Lokacin da za a kashe Mu'awiya, an zo an ɗauko wuƙa aka caka mashi a cinya. Wukan na da tsawo, amma Mu'awiya ƙato ne, bai iya tafiya, a keke ake tura shi. Amma wukan nan a kan tsokansa ya tsaya, bai taɓi kashin shi ba. Sai ga jini ya fita, jinin na tsir yana fita, sai jinin Mu'awiya yana rubuta kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu'awiyan nan aka ce mashi annabi na kiranka, sai ce kai gashi ko ina cin abinci. Da yaka ce ma annabi ina cin abinci, in na gama gani nan zuwa. Ashe ba a mu manya haka. Yana zuwa mu annabi, annabi ya ce Mu'awiya ya ce ka ga mu yana cin abinci, ya ce Allah kar ka kosar da shi. Ya haɗu da tabo. Mu'awiya bai sake ƙoshi ba, saboda ya tunzura alfarma, yana tasarrufi da ita. In ya ga dama ya juya gaibu akan yadda yake son gaibu ta zama, kuma gaibun nan sai ta tafi akan yadda annabi ya so ya tafi da ita. Yan uwa, a ƙarshe mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi ana gaya mana mu ji tsoron Allah, muna ganin kamar wasa ne. Allah baya jin kunyan mutumin da baya tsoronsa. Wannan lokaci da muke ciki, tsoron Allah ya yi ƙaranci, saɓon Allah ya rinjayi bin Allah a yanzu. A yanzu saba alkawari ya rinjayi cika alkawari. A yanzu gaskiya ya rinjayi ƙarya. A yanzu riya ya rinjayi ihilasi. Riya ya rinjayi ihilasi. Aiki don Allah da wuya kaga mutum yana yi, sai dai kaga mutum ya yi don riya. Wannan ko wallahi ba zai mana komi ba. Abin da yake cutar mu kenan, mu ne muka saki ka'ida. Kamar maganan da na faɗa, muna ganin aibin juna, muna cin naman juna. Ta ina ne za mu zauna lafiya? Dukkanmu nan yau ba wanda bai yi salati ba, ba wanda bai yi istighfari ba, amma damuwan tana nan karuwa ta yi. Shi ko Allah bai saba alƙawari, amma tambayi kanka, tambayi kanka. Mun saki Allah. Idan shehin ka shehi wani ne, ka saki hanyar shi. Wannan zamanin abinda muke ciki kenan. Wallahi shehunan mu na da da suka wuce, mun saki ɗabi'ansu da halinsu ne. Da mun ɗauki irin halinsu mun kama, wallahi za mu zama irinsu. Amma mun saki, mun saki. Shehi namu na Zaria, ana karatu a zaure, Shehu Sani Awwalu ya zo da Shehu Naziru. Sani Awwalu hadimin Shehu Ibrahim ne. Yana Shehu Ibrahim. Kawai ana makaranta, Sani Awwalu yana tafiya, sai yana tsallake littafi. Ga littafi a makaranta yana tsallakewa, zai zo wurin shehi. Kan ya ƙari so gurin shehi, shehi kasan shehi da hasala, shehi akwai hasala. Kawai ya miƙe tsaye ya ce, kai Sani Awwalu, dakata na, baka ga abin da kake wucewa ba, kana tsallake littafi. Sai Sani Awwalu ya ce, shehi, ka kusan ko ni waye? Shehu Ibrahim ya aiko ni fa. Sai ce, to in Shehu Ibrahim ya aiko ka sai me? Ni Abdulkadir na bi Shehu Ibrahim dan ya bi Allah ne. In yau Shehu Ibrahim ya saki Allah, wallahi zan bar shi.